Auta, auta, autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye ce yar gatan mama. Autar ƙauye, autar ƙauye ce yar gatan baba. Autar ƙauye, ki kyakkyawa kin zama to ba kushewa. Ga kisan kowa sai wawa zai turewa. Ta daban ce ke wai waye zai jurewa. Autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye. Shagwabanki daban, ai yanayinki ya zama daban. Autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye. Wa za ya taɓa ta? Mai gari na santa. Wa za ya taɓa ta? Mai kuɗi na santa. Wa za ya taɓa ta? A gaban kakanta. Autar ƙauye ita kan haita huta. Autar ƙauye ba tsararta. Autar ƙauye, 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 autar ƙauye. Kyakkyawa, kyakkyawa, kyakkyawa san kowa, kyakkyawa, kyakkyawa, kyakkyawa san kowa, kyakkyawa ce auta, kyakkyawa ce autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye. Ga 'yar gata, ga 'yar gata, ga 'yar gata, ga 'yar gata.
Aikin banza ni wai yanzu kamar ni a garin nan za a ci mun mutunci saboda yarinyar nan? Wai ni yanzu kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tab, lalle watan jini ya kama. Zan nuna wa yaran nan ni ba sa'ansa ba ne, ruwa ba sa'an kwando ba ne. Wai yanzu idan ban da rainin hankali ba, eh, a ce yanzu wannan yaron, wai wannan yaron kallawari ni zai faɗa? Eh, yarinyar nan na yi na faɗa miki, na faɗa miki daina kula wa'annan shashashin yaran. Eh, auta ke ba shashaye bace ba, mahaukaciya bace ba. Kin fi su, ke ba ajin su bace ba, sa'an su bace ba. Na faɗa miki daina sauraron su, amma kin ɗebo min yan jagaliya suna zuwa mana har ƙofar gida suna ci mun mutunci. Eh, har wannan yaron Dauda, wannan yaron Dauda daga yau sai yau na miki iyaka da shi kuma na hana ki kula shi. Sai dai ki fashe ko kukan jini zaki sai dai ki, amma na raba ki, ina mai faɗa miki na raba ki da Dauda, ba na buƙatar na ƙara ganin ki da Dauda, ba na buƙata. Kaka ki faɗa mata idan na ƙara ganin ta da Dauda kuma wallahi sai na ɗauki mummunan mataki akan sai jikinta ya gaya mata, sai na nuna mata cewar ni ba kan wallasa ba ne. Za a zuba yarinya ido tana abin da ta ga dama, tana ɗauko mana yara mahaukata suna zuwa har ƙofar gida su ci mana mutunci. Zan miki ɗanyen aiki, wallahi zan miki ɗanyen aiki da ke da su ɗin gaba ɗaya.
Na gaya miki tun kamun ya dawo sai da na raba ki da su, na ce ki daina ki. Na gaya miki ke ne ba kya ji auta. Yanzu ga ki daga dawowansa ko futawa bai. Kina da taurin ka, yanzu ga shi kin jawo mana. Haba auta, haba auta, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri.
Autar ƙauye.
Ya guji-guji ya ilu, ya maka-maka sharkaf. Kai, ku koma da baya, kar ku ta samu ɗan autan aljanu, domin mamansa ta tafi bangon duniya ɗebo ruwa. Ku shigo da baya-baya.
To, ɗaya dawo ta nan. Na san me ke tafe da ku. Ku yi mun ƙarin bayani.
Boka, daman abokina ne ke cikin yar wata matsala, shine na kosa gunka. Na san idan muka zo gunka aiki idan ka yi tankar yankan wuƙa ne.
Bukata zai biya idan an bi doka yadda ake so.
To boka.
Za ku nemo mana hanjin kiyashi da idon kyankyaso.
To boka, mu yanzu a ina za mu samu wannan abun? Sai dai in za mu iya baka kuɗin kuma a cikin mutanenka, ko za ka iya tura wani ya saya.
Aljani duk usuru zai kawo.
To boka.
Boka, nawa ne za mu bayar sabida?
Ba a ciniki da mu. Kawo abin da yake hannunka. Aje a nan, aljani duk usuru zai zo ɗauka. Ya guji-guji ya ilu, ya maka-maka ya sharkaf. To, gagarin magani nan, saninka ka ɗauka. Bukata zai biya.
To boka.
In ka barbaɗa magani a hanyar da take wucewa ta taka.
To boka.
Akwai matsala idan kuka sa in ba ta taka ba, akwai matsala. Ku tashi, ku fita da babbaya.
Autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye ce yar gatan mama. Autar ƙauye, autar ƙauye ce yar gatan baba. Autar ƙauye, ki kyakkyawa kin zama to ba kushewa. Ga kisan kowa sai wawa zai turewa. Ta daban ce ke waiwaye zai jurewa. Autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye. Shagwabanki daban, ai yanayinki ya zama daban. Autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye. Wa za ya taɓa ta, mai gari na santa. Wa za ya taɓa ta, mai kuɗi na santa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai
Wa baka izinin tafiya da wannan yarinyan? Eh? Babu. Saurayinki.
Mai gida, wannan ba 'yan finka ba ne?
A ina kika samu wannan? A ina kika samu wannan rediyon? Wa ba ki wannan yan fim? Kawo nan. Wannan.
Wani ne.
Waye wani? Kai, a ina ka?
Wai, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Dan Allah ku yi haƙuri. Dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi, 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 dan Allah ku yi haƙuri. Dan Allah ku yi haƙuri. Ni ma, dan Allah ku yi haƙuri. Wai, dan Allah ku yi haƙuri. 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 Dan Allah ku yi haƙuri.
La ilaha illallah. Kalla.
Baba.
Kalla, ashe duk magana da nake maka ashe ba ka ci. Wannan ya daga kwantar za ka yanka shi.
Baba, ba yanka hidan yi ba, wannan gayan yana shiga mun rayuwata da yawa baba.
Haba kalla. Ya kamata ka dinga jin magana ta. In na gaya maka. Kai daga shi dan kwal ubanka. Tashi.
Baba, wannan
yake faruwa haka?
Ni ma in tashi.
Yana yawan aikata mun kuskure ne.
Tashi yarinya. Tashi. Me ya muku haka kuke dukan shi?
Baba, yana yawan aikata mun kuskure ne wannan.
Kuma kai dan gidanku dan ya aikata ma kuskure, ba za ka sami iyayensa ka gaya masa ba. Sai ka zo ka kwantar da shi, yanka shi za ka yi kenan ko?
Baba, wannan ma fa rediyon ka ce fa, ka san fa taka ce fa, to ina ya samo ta? Ina ya samo ta? Ka san fa taka ce fa baba. Ni ho baba ba dan ma kana taka mun birki ba, wannan fa gayan fa da fa ya jima fa da kawai da na jima da yi masa abin da ya kamata.
Wallahi ita ce rediyo na ce. Kwana na uku ban ji BBC ba.
To baba, na ganta kuma sannan kuma na gan shi kawai da budurwata suna tafiya kuma to mi
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yana mun abin da kawai
To yanzu abin da za a yi shine
Amma dai baba gaskiya a kai madda to gaciya kawai baba. A kai madda to gaciya, zo mu tafi. Zo mu je. A kai madda to gaciya baba.
Aboki, yanzu kana ganin damu ga yarinyar nan har mu je mu saka mata abin nan?
Ai wannan hanyar take biwa kullum.
Allah.
Na yi auta ta Dauda. Ma ya haskaka kai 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 ina ta yin daka. Ni ma ina rawa ga juyi ina ta yi.
Kana ga ta taka?
Za ta taka, zuba mata.
Ba wai a zuba in ba ne.
Zuba mata ga can ka ta gama.
In ta gan mu fa ba ta taka ba. Boka ya ce fa in akwai matsalar ba ta taka ba.
Zuba mata ba.
Allah kana gana.
Allah ba da.
To mu je mana.
Olala, olala. Ni anya ma ba yaɗe yadda ma zan cira an kai wa inna yau ta dafa mana mu ci ba. Ni wannan tafasan ma ko in je in tsinki kai wa inna mu ba zan ba. Tafiya zan.
Yanzu kai kana na taka abin nan.
Da taka, da taka.
Ka san fa boka ya ce in ba taka ba da matsala.
Eh, da taka.
Auta! Auta! Auta!
Kai! Kai! Wannan yaron ya kubsa. Inna lillahi.
Kai ni wai meye ne?
Ki zo in ji yaya.
Wa?
Ki zo in ji yaya.
Ni gaskiya ni gurin Dauda zan tafi.
Eh dai in ba ki zo ba sai in je in ce miki bara ki zo ba.
Ni ban ce ma ba.
Munafiki.
Ki zo ki dai, shi ya ce in kira ki.
Na ji, ko dole ne sai mun tafi tare.
Zo ki. Ki zo ki dai.
Wai waye zai jurewa? Autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye.
Wannan yaron ya ɓata mana aiki.
Ya ɓata mana aiki wallahi.
Kuma sai yanzu ya kake ga mu ƙare da boka?
Na rantse maka da Allah ban sani.
Autar ƙauye, autar ƙauye,
Ya ce da a samu matsala fa.
Wallahi a samu matsala.
To yanzu ya kake ganin zai yi? Ba za mu bi ta hanyar tafiyar nan ba ko kora ta ga nemo mata ta taka.
Wallahi a tare da shi
Mai gari na santa, wa za ya taɓa ta?
am kuma je mu same shi.
Mai kuɗi na santa, wa za ya taɓa ta?
Ko da kika bari, amma za mu haɗa gaba, za mu haɗa.
A gaban kafinta.
To shi kenan. Yawwa.
Autar ƙauye ita kan haita huta.
Waziri,
Allah taimaki mai gari.
Malima, wato abin da zan sa wannan yaron abin da ya mun fa ba zan fura kawai in saki baki letete ina kallon sa ya bugi banza ba. Dole sai na ɗauki kwakwaran mataki a kansa.
Haka ne ranka daɗe.
Wannan gaskiya ne mai gari.
Kwana 3 ne a asibiti ana so min jini, yaro ya baje ni. A to zai na ɗauki mataki a kansa, ai dama an ce maganin shege ɗan banza. To zan ɗauki mataki a kansa, ba zan yadda ba. Yawwa, yawwa,
Dole ne a ɗauki mataki. Kuma abin da nake so in sake faɗa ma, idan zallar hauka yake ji, dan hauka ce abin da yi.
na'am, na'am, hauka ne.
Akwai wani yaro wanda ya fi shi hauka.
Na'am,
Zan nemo shi, zai ga abin da za a yi da shi.
Gaskiya ne waziri.
yawwa waziri, irin wa'annan yaran nake nema, a kawo min shi na sa mun maganinsa.
Sai dai shi matsalarsa mai gari, dan abin hasafi.
Na, kai ka ji shirme, kuma yanzu ni abin kuɗi har ai magana waziri, ko nawa yake so a zo za a bashi, ni ko buge mun shi mun maganinsa.
In dai za a ba shi kuɗi wannan yaron, to komai zai iya yi.
Magana ta ƙare, a kawo shi ni dai mun maganinsa. Amma a ce an buge ni har ƙasa wanwar an kai ni asibiti ana ta so min jini. Idan dai shiru na bura gurin taron suna da ɗaurin aure an ringa nuna da baki kenan. Wannan ga nan an buge shi aka da komai. Ubansa yana garin nan ko zuwa gaishe ni bai ba.
Babban abin da ya ɓata min rai, ga babansa a
To ba zai yiwu ba. To zan ɗauki mataki kwakwara a kansa. Malima, ni ran nan za mu wuce ta ƙofar su Kubura, ko kuma ce labarin Kubura ne.
To Kubura mai gari lafiyar ta kalau.
Ranar za mu wuce na ga wani yaro suna faɗa da shi da wannan shi yaron da ya buge ni. Shi kuma waye wannan?
To Allah taimaki mai gari, shi dai wannan yaron yayan Kubura ne. Kuma shi su biyu ne dama a gurin mahaifansu. To baya da rasuwar mahaifin nasu, shi da ya tafi birni bai dawo ba sai yanzu.
Ka ce min Saminu ne.
Saminu ne.
Ɗan farka shi ne girma haka?
Allah taimake ka, shi ne ranka dai.
A'a to ai magana ai faɗuwa ta zo daidai zama waziri.
Allah taimake ka.
Ai tunda Allah ya kawo Saminu ai shikenan. Ai Saminin za mu riƙe.
wallahi.
To ranka dai.
To shi ke abin da za a yi kenan. To shikenan.
Mai gari game da maganar Kubra, Saminu za mu riƙe.
Na'am. Shi ne magana ai waziri. Ni ai daɗi na da kai samu ta zo ɗaya.
Shin mun riƙe
Yawwa ai muka riƙe Saminu shikenan.
wallahi nake faɗa ma magana ta in na kwa dama to in na kwa dama a hannun mu take.
Yar farka da fuska kamar sabon kosai. Ha ha. A inna ka ai tamu ne.
Mun lissafin ta madalla.
Ha inna ai ba komai.
Ai zakkar bara ma da ka bata, ai har gobe in ta gani tana cewa a gaida mai gari kuma a mata godiya.
Na gode ma, na gode malam liman.
Madalla, shine abin da za a yi.
Na gode malam liman.
Ni kuma zan yi ƙoƙari wannan yaro za a kawo.
Yawwa. A kawo min shi. Shi kuma wannan da ya buge ni dan buhun uba zai gani.
Insha Allah zai gani.
Harkar bajewa.
Har karfa.
La ilaha illallah.
Allah huci ranka.
Allah ya ci zuciyar mai gari.
Za a ɗau mataki a kan.
Ni abin da ya ɓata min rai, kwanan mu uku asibiti.
Kwana 3 asibiti ana ta sokara min jini.
Kuma ga babansa yana gari, kuma ya samu labari.
Kuma babansa a gari. Kuma ni a baje.
Ko gaishe ka bai ba.
Babansa ya zo ya kafa da kafa ya gaishe ni bai zo ba.
Babu.
Ya baje na banza.
Wato ranka daɗe mai gari.
To ba zan bura ba fa. Malam liman.
Wato idan ba ɗauki mataki a kansa ba, so sauran matasanmu kamar an ba su ƙofa ne.
A matsalan ma sai na wuce taron suna ko daura ringa nuna an buge shi da sanda.
Haka ne ranka daɗe, a ɗauki mummunan mataki a kai.
To ba zai yiwu ba.
Za mu ɗau mataki.
Gaskiya ne.
Ba zai yiwu ba.
Gobe goben nan tunda haka ne, zan je na maganar yaron, zan za a bashi.
Yawwa a kawo min yaron. Ko nawa yake buƙata ni ko zan biya ya mun maganin sa.
Shi dai in dai da kuɗi, zance ya ƙare.
Yawwa to ba damuwa ai kuɗi kai ma ka san akwai su.
Madalla.
Yawwa.
Autar ƙauye, autar ƙauye, ga 'yar gata, ga 'yar gata.
Babu shakka Hausawa na cewa siyan nagari mai da kuɗi gida.
Hakan ce ta sa AAC Commerce Stadium muka zamo kan gaba wajen gwangwaje ku da kayayyakin da suka shafi iPhone ko Samsung. Bugu da ƙari, AAC Commerce Stadium muna kawo ingantattun agogunan zamani, wato smartwatches da iWatch da kuma original Bluetooth tare da MP3 speakers na zamani, duka dai a AAC Commerce Stadium Phone Accessories. Waɗannan kayayyaki da muke tallata muku kayayyaki ne wanda muke kawo su da ƙasashen ƙetare irin su Dubai, China da dai sauran ƙasashe. Bugu da ƙari, AAC Commerce Stadium Phone Accessories muna kawo manya-manyan power banks ɗin nan masu manyan capacity wanda a cikin ƙanƙanin lokaci za su cika muku wayoyinku. Muna kawo masu capacity 80,000, 50,000, 30,000, 20,000 da dai sauransu. A ɓangaren jacket punch da screen guard su ma muna kawo su kala-kala, sai wanda kuka saba. Ba mu tsaya iya nan ba, muna da ɓangare na musamman, wato Mai Stardom Universal Store. Wannan ɓangare ne na musamman na mutanen da suke so su ba mu orders na abubuwan da suke so mu kawo musu da ƙasashen Dubai. Abubuwan da suka shafi kayayyakin aure kamar irin su akwatunan lefe, takalma, abayoyi, turaruka da sauran abubuwa na amfanin yau da kullum. Kada ku manta, Mai Stardom Universal Store ɓangare ne wanda za ku iya ba da odar ku ta dukkanin wani abu da kuke so domin mu kawo muku da ƙasar Dubai. Wannan ɓangare ne wanda kowa zai iya ba da odarsa kuma mu kawo masa a duk inda yake a faɗin wannan nahiya. Sannan ga mutanen da suke ƙetaren wannan ƙasa, za ku iya yin sayayya a AAC ko Universal Store kuma mu tura muku a duk inda kuke. Sannan bugu da ƙari, muna ƙara wayar da abokanan cinikayyar mu cewa a duk inda kake idan kai oda za mu tura maka. Sannan ba masu kame, idan fari ka zaɓa fari za mu tura maka. Za ku iya tuntuɓar mu ne akan lambar wayar tafi da gidanka kamar haka: 09023238882 ko kuma 07060921014. Mun gode. AAC ko Mai Stardom Phone Accessories, ko kuma ku ce Mai Stardom Universal Store, duka ɗaya ne.
Auta, auta, autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye ce yar gatan mama. Autar ƙauye, autar ƙauye ce yar gatan baba. Autar ƙauye, ki kyakkyawa kin zama to ba kushewa. Ga kisan kowa sai wawa zai turewa. Ta daban ce ke wai waye zai jurewa. Autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye. Shagwabanki daban, ai yanayinki ya zama daban. Autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye. Wa za ya taɓa ta? Mai gari na santa. Wa za ya taɓa ta? Mai kuɗi na santa. Wa za ya taɓa ta a gaban kakanta? Autar ƙauye ita kan haita huta. Autar ƙauye ba tsararta. Autar ƙauye, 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 autar ƙauye. Kyakkyawa, kyakkyawa, kyakkyawa san kowa, kyakkyawa, kyakkyawa, kyakkyawa san kowa, kyakkyawa ce auta, kyakkyawa ce. Autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye, autar ƙauye. Ga 'yar gata, ga 'yar gata, ga 'yar gata, ga.